بالله من الشيطان الرجيم. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون. وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين. وما أنتم له بخازنين. وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون. ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين. وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العليم المنزل غير كتابه لغير مرسل، صلوات الله وسلامه على هذا الرسول، ورضي الله عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbatar ma Allah subhanahu wata'ala, wanda cikin ikonsa da baiwarsa da bazalarsa da iyawarsa ya gwada mana wannan marece na ran Alhamis, daren Juma'a, 15 ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ya daidai da 6 ga watan 4, 2023, inda Allah ta'ala saka mai da mu a wannan masallacin Juma'a na Isa Mai Kware a wutar Shehu Dan Budu da ke nan Sokoto, daidai wannan lokaci bayan sallar tarawih, domin ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma ta hanyar hikaya kamar yadda aka saba. Har yanzu dai muna nan cikin Suratul Hijr. Allah subhanahu wata'ala yana cewa: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wal arda madadnaha wa alqaina fiha rawasiya wa anbatna fiha min kulli shay'in mawzun. Bayan Allah ta'ala ya riga ya muna bayanin sama da waton taurarin da a sama da mashigai na taurari waɗanda muka yi bayani na buruj 12 da kuma manazil 28. Bayan mun riga mun yi waɗannan bayanai na waɗannan taurari guda wato ainihin bakwai na tauraruwar Marikh da Zahara da Udarid da Kamar da Shamsu da Mushtari da Zuhal, waɗanda muka bayani taurari guda bakwai waɗanda ainihin waton ke tafiya a cikin burji Guda 12 na burji na Hamlu da Saudu da Jauza'u da Saddanu da Asad da Sumbula da Mizan da Akrab da Ƙausu da Jaryu da Dalo da Hutu, waɗannan guda 12 na buruj. Muka magana akan manazil guda 28 da kowane wato ainihin a yanayi guda huɗu da an gare mu na bazara da damana da kaka da ɗari da abin nan, wato ainihin guda huɗu. Muka yi magana kowane da zai ɗauki, zai samu buruji uku ɗin da za su shiga ciki, da kuma ainihin waɗannan manazil guda bakwai. Duk dai mun yi takaitaccen bayanai jiya. To waɗannan abubuwa, hikimomin da Allah Ta'ala ya sanya ciki, abubuwa ne waɗanda Allah kaɗai san sirrinsu, illa dai yakan ba da wasu ilimummuka ga bayansa waɗanda su za su diba su fahimci wasu abubuwa a ciki. Takaitaccen bayanin da ya kamata mu isuwa jiya, lokaci ya tafi, muka takaita domin samun babban bako, shine Dr. wato Mustapha Sidi Attahir, wanda shi ma ya albarkace mu da wasu wato an bayanai ne masu albarka a jiya. Takaitaccen bayanan da ya kamata mu zuba mu ɗan yi nan shine ilimi na taurari, ilimin nujum, ilimin taurari. Ilimi ne wanda akwai shi ba babu shi ba, amma yana da iyakacin inda an ka aje shi. Abinda aka aje shi ilimi ne wanda ake gudanarwa ala zanni ba alal haƙiƙati ba, akan zato ba haƙiƙa ba. Don abubuwan ga yanzu da muka ambata abu ne na ilimi wanda aka faɗa, amma kuma idan mutum ya shiga cikinsu to zai ci gaba da sanin yanzu ɗari ya fara yau, ga misali ga iyakar zato ne, kwana kaza zai yi, sannan kuma yau taura an kwan kaza cikin burjin nan uku, guda ya hita, an wuce guda, an shiga cikin na biyu, ga kwana nawa wannan ya yi, ga kwanakin da wannan zai yi ya ƙare, ga wannan burji zai kama shi kuma ga kwanukan zai ƙarewa, ga tauraruwa cikin waɗannan abubuwan 28 muka ambata, yanzu ga lokacin da tauraruwa kaza ta fara, nan da kwana kaza kaza zai fara. Za ka ga abin yana ta tafiya haka nan a cikin waɗannan ilimin ɗin, amma dai kuma ana tafiya akan mafi rinjayen zato, Allah yana iya saba ba haka nan. Amma mafi rinjaye kamar ilimi ne na likitoci, an yi bincike, an yi bincike, ce eh, wannan matar tana da ciki, kuma ana tsammanin cikin nan nata ɗa namiji na, ana iya haihuwar mace. Kaga ya saba ma binciken su. Ana yi to a ce ai wannan ɗiya mace ce, ai namiji, tawaye ne, sai a yi guda taran ma a ce ciki na kura, ta ce wallahi ashe ba ciki na ba, iska na. Wata ran ce babu ciki, ta ce ni wani san akwai ciki wanda nika ji, a ta yi a ta ce wallahi a ce ciki na. Babu abin da bai iya faruwa, ilimin Allah da bai yake. Wato saboda haka wannan ilimin, amma an hana mutum ya ci gaba da tafiya da wannan ilimin in ba dai don dibin yanayi da yake tafiya ba, domin dukkanin waɗannan taurari akwai wanda ada ilimin taurarin kuma aikace zai iya ɗaga idanu ne ya duba ce wannan tauraruwar kaza ce, tauraruwar kaza ta bayyana. Shi da sa ɓangaren dubin wata, za a zo masu dubin wata masu ilimin, sai a ce daidai wannan tauraruwar ku dibi wata wurin nan, domin a yanayin ɗari ko damana ko bazara, daidai tauraruwa tsakanin tauraruwar kaza da kaza wata yakan fito tsakankanin su. Duk waɗannan ilmumuka ne waɗanda aka iya amfani da su, kuma wannan duk akan iya zuwa Allah ya wada yake so a ilimin shi. Saboda haka amma ba a so a faifaye mai ilimin har a nemi gaibu, a kama cewa ran kaza za a kaza, ran kaza za an shigo geography gina, za a yi zahi gobe, ba a ruwa satin ga ruwa za a ta yi kwana kaza. Wannan ba wanda ya san wannan sai Allah. Kar ka yadda ko ilimin ka karanta a matsayinka na musulmi ka tabbatar da wai abin da ka karanta haƙiƙani na, wala za ka halaka kanka. Ko likita hake ilimin da ka karanta za ka tayi akan zato, kai ka san da yawa aka kan saba masa tonka. Don hakan ga ba a balle neman gaibu a cikin abu. Ba wani mutum wanda zai ce abin da a cikin cikin wance kaza na hakikatan, wannan yayi kuskure. Wannan bisa ga dai ilimin da ya auna na zato, akan haka ake. Irin muka waɗannan na zace-zace ne. Abubuwan gaibu na sai Alƙur'ani sun tabbatar muna abubuwa da yawa waɗanda Allah yake kawo mana a cikin wata aya. Allah ya kawo mana guda nawa?
Guda biyar waɗanda Allah ta'ala ya tabbatar mana, kuma babu wanda ya san su sai shi. Inna Allah indahu ilmus sa'a, Allah shi kaɗai ya sanar da za a tashin kiyama. Kwace ƙarya yake, kuma babu wanda ya sanar da wani zai mutu. Ko wani na babu wanda ya san wani zai mutu. Sai dai suna aune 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 aune, a sa mai abin ga hanci, a ce da ganin an sa shi kila mutum mutuwa zai ai ta samu mutane shi an ka ɗebe sun warke. Eh, saboda haka babu wanda ya san wannan mutuwa. Suna tsammanin nan da awa guda kila shi mutu, la taran sai shi warke. Ba wanda ya san mutuwa wani. Wa yunazzilul gaisa, shi ke saukar da girgije da ruwa. Ba wanda ya san sanda za a ruwan sama, ba wanda ya san sanda za a ɗauki ruwan sama, sai dai mai hasashe ya hasashe ce gobe sai a yi ruwa Sokoto, gobe ta yi mugun zahi, gobe ba a ruwa, gobe ta yi ishi ishi a limka mana ruwa masu yawa. Duk irin wannan ta yi ta ruwa, amma da bisa ga ilimi ne za su yi wannan aikin. Haka nan ba wanda ya san ma fil arhami, abin da a cikin namiji ne, mace ce, tawaye ne, yoshi za a yi wa, yoshi an ka samu cikin, a'a, sai dai a zo a yi iyakacin ilimi. Wannan zato ne, kuma za a ce ilimin ya bada kaza, ya bada kaza, bisa ga ilimin sai a tafi. Sannan wa ma tadri nafsun ma za ta kasabu gadan, ba wanda ya san me zai samu gobe, me zai faru gobe sai Allah. Nawa za ka samu gobe, me zai faru sai Allah. Ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, ba wanda ya san a wace ƙasa zai mutu, a Sokoto ko ina. Saboda Allah da shi ne masanin komai, amma akwai ilmummuka da abin da ake ta amfani da su. A da bara da babu waɗannan ilmummuka, akwai abubuwan da malamai kan yi amfani da su domin su yi waɗannan abubuwa. Sai a diba kaza, rana in ta gauta kaza ya waye gari, sai a ce yana nuhin kaza, in tauraro ya kaza ana nufin kaza. To duk waɗannan ilmuka akwai domin sanin lokutan sallah. Sai a ce alama ta nuna rana ta yi kusan gautawa, alama ta nuna rana ta waɗi, in tauraron ga ya gito yana jayewa abin zai ketowa, in kaza yayi alama ta nuna da kaga waɗannan taurari to wata bai wuce kwana 27 ba, kayan da kaga sun ɓace to watan nan alama na nuna ya kai kwana 29. To duk irin waɗannan abubuwa akwai su, da su ne a da ake amfani. To waɗannan ilimin an yi ta amfani sosai sosai da su, kuma a amfana sosai. Wa bin najmi hum yahtadun ko da dai sauransu. To waɗannan ilimuka ne ake yin wannan kalanda yanzu hatta shekara, saboda ilimin taurari, in shekaran kaza ai sai ai, amma duk wannan zato ne. Ya jama'a za a sha ruwa ƙarfe kaza, zato ne, galabata zan ne da ilimin. Allah na iya saba wannan. Allah san ka diba tamin din da an ka ce ka ga rana sama, to sai na gani kalanda zaka aiki da ita ko rana. Kamar ka diba agogon kana ya baka ƙarfe 2 na rana, amma ka diba rana ba ta kwauta ba, ba za ka fara sallah ba. Ka diba agogon ka ya nuna ma ƙarfe 12 na rana, ƙarfe 10 na rana, amma rana ta kwauta, za ka aje agogon nan ka yi aiki da rana. Sai ka ce agogon ka ya latti ko kuma ya lalace. To kullum da ilimi na hakika aka aiki, ba da wancan ba. Wancan zato ne, amma da kaga ƙarfe 12 sai ka ce al'azhur ta yi kusa, alama take nuna ma. Waɗannan abubuwa duk suna gwada mana alamomi. To amma ba a zuwa a buga ƙasa a ce kaza zai faru, kaza zai yi. To wannan duk kusakurai ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man iktabasa shu'batan min an-nujum iktabasa shu'batan min as-sihr. Duk wanda zai kutsa ma wani yula na sanin gaibu na taurari, zai kutsa ma wani abu na sanin sihiri. Kuma addinin musulunci ya hana, kuma tazin mutum har zai kai ga bokanci, neman sihiri. Man ata kahinan aw arrafan faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanda zai zo inda wani mai neman gaibu, to zai butulce, ya kafirce ma abin da an ka aiko ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka muke kiran musamman mata da 'yan siyasa da masu kuɗi da ke yawan zuwa inda masu bugun ƙasa a buga mata, kishiyarki ta yi mata magani, kishiyarta ta ce kaza, wance mijinta an kai kaza, an kai kaza. Da duk irin waɗannan abubuwa ya kamata a kauce musu, a dawo ma Allah. Eh, duk wanda bai dawo ma Allah ba zai yi hasara. To waɗannan ilimin muka na taurari, a da akwai makamantan abin da ake amfani da su. Idan mace tana son ta samu ɗa namiji, za a ce idan mijinta suka gama kwanciya, to sai ta kwanta gehen dama, ba gehen hauni ba. To da yadda Allah, idan haka nan take yi, Aka samu ɗa, to tana iya samun ɗa namiji, ko kuma a'a, sai ta kwanta gehen hagu. Idan ana so a samu ɗiya mace, lokacin da aka gama kwanciyar aure, sai kwanta gehen hagu, da yadda Allah ana iya samun ɗiya mace. To da dai da sauran irin waɗansu abubuwa da a lokacin aka yi amfani da su, idan mace tana da juna biyu, za a diba ɓangaren wato mamanta, nononta na dama ko hagu. Akwai abubuwan da idan aka ganin ya fi nan girma ko ya bibi, sai a nuna wannan yana nuna ɗa namiji ko ɗa mace, da dai sauran abubuwan da a da da su waɗannan malaman ke aunawa suna waɗannan abubuwa, domin dai kada in shiga wani donin su, don ni ba abin gaɗi na ba. Amma dai waɗannan bayanai ne waɗanda mafi yawa malamai suka bi, da dai sauran abubuwan da ake gudanarwa. Kuma wani ɓangare a wajen kwanciya, in miji yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, ɓangaren iyalin shi ana iya samun ɗa namiji, ko kuma macen ta yi kaza, ta yi kaza, lokacin kwanciya ana iya samun ɗiya mace. To duk waɗannan abubuwa ne waɗanda kuma an jaraba kuma an ga yayi ɗin, an jaraba ɗin kuma an ga haka nan ɗin yayi. To saboda haka da yawa waɗannan abubuwa ne, kamar yanzu misali, da yawa akan ji a ce ai wance ba ta haihuwa ko namiji bai haihuwa, amma abubuwan da ake bayarwa waɗanda muke tattuba mutane na rubutawa da sha, da abin da ake samun itace a haɗa a sha, sai ka ga mace ta samu haihuwa, kuma sai ka ga namiji ya samu haihuwa, bayan ma a da an ce ba a koma haihuwa ɗin da maka. To duk irin waɗannan ba magabata duk sun rubuta su, amma duk dai ana yi akan zato. To sai magana da muka ji a cewa da Allah ta'ala ya yi, wato wa hafizna min kulli shaytanir rajim. Waɗannan ita sama mun kare ta wato daga dukkanin shaytanir rajim, illa man istaraqa sama fa atba'ahu shihabun mubin. Shi ma je akwai tun waye magana da ya kamata mu yi wannan. Wato su sammai ɗin nan, a da da muka yi magana su a aljannu na yawatawa su dawo. Aljannu ɓangarori ne. Akwai shayaɗinin da su ma ko cin abinci da sha bai dame su ba. A waɗanda akwai sharru shayaɗin, waɗanda a ɓangaren Iblis, ɓangaren Iblis. Sannan akwai waɗanda ba waɗannan ɓangarori na ba na ainihin shayaɗin, amma an dai halicce su da wuta. Mala'iku kuma su an halicce su da haske, mu kuma an halicce mu da ƙasa, kamar yadda nan bayani zai zo gaba. To a da saboda an ƙyale suna yawata a cikin sarari, ba wasu sammai aka nuhi ba. Don an ce sun zo sama suna yawata a duniya wata, ba cikin wata na suka shiga ba, sun dai je cikin giragizai ne suna yawo su dawo, amma ba a magana shiga wata, don mun bayyana wuraren da wata yake da sauransu. Ita sama, duk abin da a cikin sama, ko kaiwa sama ba wanda ya isa ya kai ga sama. Domin shekara 500 ce. Akwai inda in ka kai baka ko kaiwa ka kawo da ka kai can, iskan yayi ƙarfin abin da yake can shi dawo ƙasa. Eh, yayi ƙarfin abin da yake can wai ya dawo ƙasa. A babu wannan. Amma dai suna iya kaɗan abin da suka zo a da su jinnu su yawato da abubuwan mala'iku, suke sauraro abubuwan mala'iku su dawo, amma ba wai an ce sama ba, domin sama hadisi ya nuna muna a hadisul Isra'i wal Mi'raj cewa sama kulle take, ko in ma an zo sai an kwankwasa kowa tare da an ce wane na, wane na, Annabi Muhammad na, an aiko, ce eh an aiko, an ba da dama a buɗe mai, eh an ba da dama, sannan a buɗe ƙofar ya shiga. To Annabi sai sama zai shiga sama sai da an kai haka, balle wani mutum, wane ne shi? Babu shi. Magana an je an shiga sama ƙarya ta, ba wanda ya taɓa shiga sama, babu shi, sai Muhammadu Rasulullahi, shi dai an karɓa buɗe masa. Amma ana shiga da arwahul anbiya, an je da Annabi Isa alaihi salam, shi an ɗauke kuma yana can, kuma shi zai dawo duniya. To saboda haka, amma arwahu, rayukan mu'minai, mala'iku suka ɗauke su, ana buɗe musu sama a shiga da su. To saboda haka ba a shiga sama. Magana sun je cikin wata sun yawo, wani irin wata? Wa ya gaya musu yadda wata yake? Duniyar wata, wannan duk ƙarya ce. Kuma wannan Muhammadu Aminu Shinqiti a tafsirinsa Adwa'ul Bayani fi Idahil Qur'ani bil Qur'ani ya ƙaryatar da wannan da hujjoji na wannan sama. Allah subhanahu wataala ya hana aje shigar ta sassan sam. Ko ce da Allah ya ma'ashar jinni wal insi in istada'tum an tanfuzu min aqdari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultani. To jirgin da za su saka sama ko wani abu sai ta yi, to ba su da ba sai sun kai sama ba. A'a, ita kan duk wanda zai je ya lalabo wani abu da asama ya samu wani abu, to lalle Allah zai biyo shi da yula ta wuta wanda za ta halaka shi. Kuma wannan yula ce ta wuta wanda za ta ƙone su. Kuma ayoyin Alƙur'ani sun tabbatar da wannan yula ta wuta, kuma jinnu da kansu sun tabbatar da tun aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a sake ba su dama da su taka sama ba su je su gano su dawo. Ballanta wani bature ko yayi kaza, yayi kaza, ya je, a'a, wannan duk ƙarya ce. Amma dai suna zuwa bakin sarari, abin da suka yi su je su dawo. In kuma gaskiya na, muna jiran a kawo mana bidiyo.
In gaskiya na, kawo mu da bidiyo a ce ga duniyar watan da an ka shiga, ga kaza da an ka gani cikin ta, ga ƙofar wata, ga kaza kaya a shiga, ga saman yadda take. Ba sai a kawo da bidiyon a sa a kunna magani ba? Tun da yanzu baka cewa kayan abu kaza da ka ce an ka ce hujja babu, ka zama makareci, ko ba haka ba? Saboda haka malamai sun karyatar da waɗannan sosai sosai. To waɗannan dai su ne ɗan takaitaccen bayanan da ya kamata mu yi domin kulawa da addinin mu. Bangare guda biyu, bangare masu geography da bangare masu an shiga sama, an yi kaza, an yi kaza, mu kula da wannan. Waɗannan abubuwa ne da ya kamata mu bai da hankalin mu gare su. To sai Allah subhanahu ta'ala ya ce daga cikin abubuwan da ya mana na ni'ima da kuma abin da ke sa wato mu ƙara tabbatar da wahadaniyar Allah, sai Allah ya ce kaga yanzu an waɗa mana sama ko sama ga yadda take da taurari da menene menene menene. Sai Allah ce war arda madannaha, wato ita kuma ƙasa mun shinhiɗa ta, mun shinhiɗa ta. Huwa allazi anzala minas sama'i ma'a, menene ta cikin suratul baqara, inda Allah ta'ala ke mana magana akan ƙasa tana firashan. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, allazi ja'ala lakum al-arda firasha. To wannan ya saya mana wato ƙasa zama firasha, shehida. Wannan ƙasa ta zama shahida, an ka miƙe ta gare mu. Shine ce wal Allah madannaha ay basanda, mun shihida muku ita ƙasa, ga kudan kuna saman ta. Allah ya so ba haka zai ban mana ita ba, sai ya ban mata ita gaba ɗaya ta koma kamar duwatsu, can ka hau sama, can ka yi wa haka can, amma shihida mana ita saboda ni'ima ta shi. Sannan kamar da muka sani, ita ƙasa ita aka fara halitta, sannan wato ainihin sannan aka yi sama, illa dai an dawo ƙasa. Wal arda ba'da zalika dahaha, ita ƙasa daga baya aka dawo aka shinhiɗa ta. To shine cewa Allah madannaha, mun shimfiɗa ta, yi mun kamar shi ta da kasan bisa kamar shinhiɗa gare mu. Wanga a da in ba ma tuwaye, yanzu daga baya an kai tuwaye ko an kai tabarmi, an kai mida, duk wannan babu shi. Iyaka kowa kawai bisa ƙasa zai bi wuri ya kwanci dai. To ko tuwayen ma yaushe an gawa da tuwayen? Sai da an ga halitta su annabi Adamu, menene menene, ana magana tuwayi ne. Lokacin da annabi Adamu alaihi salamu suka sauko aljanna, suka sauko ƙasa, da Allah na magana su rai al'aura su, menene an ka ce wa bada lahu ma sawa sawa'atu ma wa dafiqa yaksifana alaihi ma min warqil janna. Suka shiga suna ɗebi itacen aljanna suna sawa ga gaban, suna rufe yin jikin su, domin tun a lokacin a san ana rufe al'aura. To a lokacin babu wasu wayi da an ka saka wanda za a cewa ga wando ko gyabto a sa, sai suka kama ɗebi itace suna sawa suna rufe jikin su. Kamar yanzu mutum in ya mutu ga hanya ko wani abu da makamantansu, ana so a ɗan ruwa mai asiri, sai a ɗebi dogon yadimi sai a lulluɓe shi da shi. An gane ko? Sai a lulluɓe shi da shi. To saboda hakan ga wal arda madannaha wa alqaina fiha rawasiya, muka je wa manya-manyan duwatsu, jibalan sawabi la Allah ta taharrak bi ahliha. Ita wannan ƙasar da an kawo mana ita mun san kamar raire ce. To sai Allah ta'ala ya sanya duwatsu manya-manya. Duwatsu su ne suka zo da kasan matsayin fila-fila wato ga ƙasa, sai suka riƙe ta domin ainihin kada ta motsa. Ka Allah subhanahu ta'ala shi adda ikon sa, kuma yana gaya mana yadda ya waɗannan halittu domin mu ƙara gode masa. Wannan ƙasar kuma kaga ikon Allah, wannan ƙasar da addan dandam in ka riƙe ta ko alamun damshi babu. Sannan wannan ƙasar da ya shinhiɗa muna, sannan ya kawo manya-manyan duwatsu, wato jibalu rasiyat, ko ina ya kakkawa a cikin ƙasa inda adda irin waɗannan manyan duwatsu. Amma cikin iko na Allah, in time yayi an kai ruwan sama, ƙasar ta jiƙe, kuma sai ya tsage ƙasar, sai ya fitar da kuma tsire cikin ƙasar, wanda kuma shi za mu ci cikin ikon Allah. Tare da wannan ƙasar tana haka, amma cikinta kuma zai fitar muna da tsire. Abin gode ma Allah da ƙasar nan ya halicce mu, ga magana nan ta yi gaba. Kuma cikin ƙasar da ya halicce mu, kuma da ƙasar ce zai koma cage muna ƙasar, kuma ya koma fiddan muna abincin da za mu ci a cikin ƙasar. Wannan iko Allah kaɗai ka haka. Kuma duk abin da za mu mu gaba ɗaya ta rayuwar mu tana cikin ƙasar, bancin ni'imar da ya ba mu ta sama. Wannan ƙasar da ya halicce mu da ita, ita zai tsage mana ruwa su bulbulo, gulbi ya hito, teku shi hito, ruwan rijiya su hito, bobul ya hito, a ba mu ruwan shafan mu sha a cikin ƙasar ka. A cikin ƙasar gana za mu fito mu samu mugumi cikin ta, mu samu shinkafa cikin ta, mu samu kayan marmari cikin ta.
A cikin ƙasar nan duk dai Allah subhanahu wataala ya yi mana wannan ni'ima. Saboda haka duk wannan abu a cikin ƙasa, sannan a cikin ƙasar zai fitar mana kaɗa iccen da za mu yi da komi mu ɗiba a saƙa mana tuwahin gada za mu sawa mu rai al'aurar mu, duk da cikin ƙasa an ka samu waɗannan. Abin da za mu hau na ni'imomi, daidai da mota da za mu hau, a cikin ƙasa ne za a samu ƙarhin da aka yi mana mota, a cikin ƙasa ne za a ɗiba hetur ɗin da za a sa motar nan tamu ta tashi. To cikin ƙasa na Allah subhanahu wataala ya mana wannan. Sannan kuma in mun ka ci abincin ga mun ka ƙoshi, in ka yi tsari ka mai sai cikin ƙasa, in ka yi kashi ka mai sai cikin ƙasa, tuwahin ga da ƙasa in sun ka dudduge ka yi jiwa da su cikin ƙasa, mota ga in ta lalace ta lalace a yi jiwa da ita cikin ƙasa. Komi na da ƙasa an kai mu, kuma abun da za mu rayu da shi kuma da ƙasa yake, kuma in mun ci abin ya koma ƙasa, kuma in mun mutu a sa mu cikin ƙasa. Wannan wani abu ne na Allah kawai, shi kaɗai yake nuna mana wannan. To shi na ce kuma wa ambatna fiha min kulli shay'in mawzun, muka tsirar da komi a cikin ta wanda yake kuma abin nan sananne ne kuma da gwargwadon sa, gwargwadon abinci kaza za a fi so a ɓangare kaza, gwargwadon ruwan da an kai za a zuba ruwa wuri kaza, za a yi abinci mai awo kaza wuri kaza, daidai abu kaza za a hito da shi, kuma mutum kaza zai ci ne. Ba abin da Allah bai sani ba a cikin ƙasa. Duk abin da zai fi san muna zai fi san mu da shi da gwargwadon kuma wato ainihin abin da ya riga ya san abin da muke buƙata da abin da muke rayuwa da shi. Shi na ce waje anna lakum fiha ma'aish, shine bayanin da muke ciki kenan. Muka sanya muku abubuwan rayuwa a cikin ƙasar. Duk abin da za mu rayu gaba ɗaya da shi yana cikin ƙasa. Ko mene ne, in ma ƙasa ta kai cikin ƙasa za ka sassuwa. Kuma in ka samu kuɗin, kuɗi, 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 ka tara, ka tara, ina ka samu kuɗin? Da mi an kai kuɗin? Duk abin da za a yi kuɗin da su daga ƙasa na. In na zinare ne, azurfa ne, menene, cikin ƙasa za a same su, su ne dukiyar. In wannan takardar ce da yanzu za a yi menene, cikin ƙasa na. In ma takardar ta lalace an kai banki an tara an ƙone, cikin ƙasa za a turbuɗe ta. In ma ka tara abin dukiyar, ƙasa za ka koma ba su, sai ka sai motar da an kayo ga ƙasa, sai ka koma sayan siminti, ka sai rodu, ka gina gida. Kuma gidan da ka gina tun dai ƙasa za ka gina gidan ka. Har yanzu an yi ka da ƙasa, ka samu kuɗi daga ƙasa. In za ka gina gida, ƙasa ta za ka saye, komi na ƙasa za ka kashe ma. Kuma in gidan ya rede, kuma cikin ƙasa zai komawa, kai ma in ka mutu cikin ƙasa za ka komawa. To ya kamata mu diba wannan hikima ta Allah. Har yanzu mu nan ne ga kira mi mun kai da abubuwan da a sama. Mina na an namu na sama. To su abubuwan da a sama, amfani da muke da suna daban ne, ga sunan tahi. Na ana magana ƙasa, ta an waro mu da taurari. To abubuwan sama su kuma da imomin iska da ruwa da mi da attahe ga yanan tahi. Shi ne Allah ce waje anna, ya ce wa mallastu lahu biraziqin. Har yanzu a cikin ma'aish shana wadda muke yi da rayuwar mu ta ƙasa muna ita mun kaga dama. Allah ce kuma a cikin ƙasar nan wa mallastu lahu biraziqin, na sanya muku abin da ku ba ku ke azzata shi ba. Ni abina, ni kai wanda nika so da abina, ni na halicci abina, kuma ni kula da rayuwa ta, kuma ni ke bashi abin da ya ci, ni ke kula da komi. Misali, min al-abidi wad dawabi wal an'am, inna ma wa ke azirta dabbobi? Allah. Wa ke azirta waɗannan dabbobin da Allah ya ba mu, mu ci nama, mu ci nama ya ki karewa, a ciki hi, a ciki ya ki karewa. Tun dabbobin nan kullun yankan dubban dabbobi ake yi sun ki karewa. In ka shiga cikin tsuntsaye, ka shiga cikin namun daji, kaji, zabbi, komi ne, komi gare ya ki karewa. To waɗannan ai ba muke ciyar da su ba. Ka shiga cikin daji ga irin dabbobi da ni'imar da Allah ta'ala tara a cikin daji. Ba muke azurta su ba, ba muke ci da su ba, ba muke kula da lafiyar su ba, ba muke kula da komai, sai ɗan ilimin da ya ba likitocin dabbobi. Ɗan takaitaccen ilimin da ya ba likitocin dabbobi wanda su ma za su zo su kula da su. To shi ne Allah ta'ala ya ce ni ke azurta su. To a nan dai ana maganar mutane, ana maganar wato ainihin dabbobi da abin da Allah ya ba mu. To sai Allah ta'ala ya yi gaba ɗaya. In muka dawo muka yi magana arzikin da ya ba mu na dabbobi da ni'imomin da ya mana, ga sunan, ga sunan, to abin baya lissafuwa. Sai Allah ce wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu. Kai ba wani abu wa ma ɗin ga sai dace, ba wani abu wa ce taska ce tana wurin mu, mafato, wato ainihin mafatihu khaza'ini.
Mabuɗayan taska ta duk abin da ka gani yana inda Allah. Sannan wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Ba mu saukar da shi sai da wato qadarin ma'lum. Mun san lokacin da za a ba wani arziki, mun san gwargwaron arzikin da wani zai ci cikin abu kaza, mun san ƙasa kaza abin da za mu azurta ta da shi, mun san kuma waɗanda za su samu arzikin, mun san inda za a samu arzikin, mun san waɗanda za su ci arzikin, mun san lokacin da za su ci arzikin, mun san sanda arzikin su sai karewa. Shine wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. To nan muna cikin yanayin ƙasa da abin da Allah ya yi mana na ƙasa, abin ba ƙarewa yake yi ba. Amma yanzu bari mu koma sama, cikin ni'imar sama ita kuma mu jiya mi Allah ya ce.
وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa arsalna riyaha lawaqih. To yanzu ya koma sama. Sura iska. An ce arrihu yakan zo da mummunan abu, sheri. Arriyah shi kan zo da ni'ima. Amma su malamai sun ce a'a. Su ce to ai can rihul aqim an ka ce ai ba abin ƙwarai na ba. A ce ai akwai rihun ɗayyib ko? Rihun tayyiba ko? Tun tuna Allah ya kawo ce yake rihun tayyiba, ashe akwai rih wanda yake ni'imtacce kuma ba na bala'i ba, na ni'ima. Ar-riyah, wato Allah ce wa arsalna ar-riyaha lawaqih, wato shi wannan girgije da mun ga gani, yadda kasan namiji da mace, yadda kasan bunsuru da akuya, yadda kasan wato maraƙi da shanuwa, an gane ko, wajen haɗuwarsu domin a samu ‘ya'ya, yadda kasan zakara da kaza. To abin da ke faruwa, da Hausa in aka yi magana kaza sai a ce barbara da makamancin shi, ko sai a ce an sa an kai bunsuru mai an yi barbara ya samu haihuwa da makamancin shi. To shi kuma a nan wato ɓangaren su kuma waɗannan halittu na Allah ya iska. To sai ya zama shi iska in wannan girgije ba haka ɗai girgijen zai zo ya yi ta zubo ruwa ba. A'a, akwai abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya sanya ma wato iska, wato riyah. Akwai abubuwa guda huɗu waɗanda ke tare da su. Akwai abin nan rihus saba, wanda yake shi ke motsar da girgije. Ɓangarori ne guda huɗu. In ya motsar da girgije, to sannan kuma akwai rihus shimal, shi kuma sai ya tattara shi wuri guda. Akwai rihul janub, shi kuma in ya taso shi ke ƙoƙarin wato ainihin kakkaɓo shi, ya ɓaɓɓago da shi. Rihul dabur shi ke rarraba shi. To waɗannan riyah idan suka ta iskan ya taso, zai tallaba ruwa cikin girgije, ya haɗu da girgijen, sai ya tallaba ruwa haɗe da girgije, sai ya zan kaci wannan iskan da ya taso da shi girgijen ya yi amfani wajen tallaba ruwan, kamar wani abu ne wanda za a ce sanadiyyar kaza kaza ya faru. To sai ya zama wannan girgijen kamar abin da a ciki ne, sai zan kamar wata hantsa ce wadda in iska ya bugo sai an matso ta, sannan waɗannan ruwan su taso. Malamai suke ta magana akan wato ainihin lawaƙi ɗin nan, cewa da Allah subhanahu wataala ya sanya rihi ya zan lawaqih talqahu sahab fa yamtali'u ma'a. Shi wa Abdullahi Gwandu yana magana akan lawaqih, ya ce hawamilu lil khairi wa lis sahab, abin da ke ɗauko abubuwan alheri na ruwa da na ni'ima shine ake nufi da lawaƙi da kuma abin nan. Shi kuma malamai suke ta magana akan to wai ina aka ɗauko asalin wannan kalma ɗin, daga ina ne? Daga alƙahana mulqihun, ko ko a'a, wato ainihin sai zan malaƙi, ko ko ba daga can ba ne, ko ko a'a, Za a waye gari ne a ce wato ainihin daga laƙahana laƙihun, idan iska ya riga ya tallaba ruwa. To malamai da suke ta magana akan wannan, to Allah subhanahu wataala ne yana gaya mana yanda iska zai shiga a cikin girgije a tattara ruwa, kuma iskan ya ɗeba ruwa, da kuma yadda za a rarraba shi, domin akwai mala'ikun da an ka aje domin rarraba ruwan. Ɓangare kaza ake son a zuba ruwa, kuma ɓangaren nan in ruwa suka zo ga bakin ko ɗigo nawa za su sauka, kuma ba ga bakin garkar da za su tsayawa. Sai ga an yi ruwa, an yi ruwa, ana ɗaukewa, amma cikin gida guda ga inda ruwa na tsaya, to nan an ka ba da iko. Bakin waɗannan ruwan kuma da suka taho, mala'ikun da suka taho da ruwan da inda aka san su ɗauke su sun ƙara nasu aiki. Inda ruwan nan na sauka, abin da aka son ya tsira wurin nan akwai mala'ikun da za su kula da wannan. Ga bakin abincin da aka son ya to daidai wuri kaza, ga bakin abin da za a yi na wannan abincin, kuma wannan abincin da za a yi bakin wurin nan, Allah ya riga ya san waɗanda za su girbe abincin, ya san abincin nan ga jama'ar da za su ci ne, ga iyakar waɗanda za su cin geron nan ko hatsin nan ko dawan nan, bakin su za su ci su, kuma in sun ci su, wanda zai ci ne ya yi tsari ko ya yi kashi, ga inda zai kashin, kuma wannan kashin ga tsutsar da za ta amfani da wannan kashin ta amfana, ita kuma wannan tsutsar ga dabbar da za ta canye tsutsar ta amfana, wannan dabbar ita kuma ga wanda zai cinta, ila haka lamarin Allah yake. Haka al'amuran Allah. Allah ya riga komi, Allah ya riga ya san da wannan. Allah ya riga ya san da wannan. Kaga nan wannan abin ya taho tun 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 kayan a shuka, har yadda za ta tarwatse, har yadda abin zai koma, tun ba a shuka, tun tahowar ruwan Allah ya riga ya san abin da zai gudana. Jalla wa ala, shi ne sa ƙudurar Allah shi kaɗai ya san wadda take. Shi na ce wa anzalna minas sama'i ma'a, mu saukar da ruwa daga cikin giragizai, amma sai an ka ce sama, tunda ruwan cikin sama suka yi towa ko giragizai. Suka ce to nan ne yanga kenan shin ruwan ga cikin giragizai na za suke, ko ko a'a da cikin sammai, tun da minas sama'i an ka ce. Kuma amma aina ana magana akan shi ruwa ko suna cikin giragizai, ko ko a'a an ambaci sama'u ne, an ambaci sama'u ne da sunan, an ambaci sama'u ne da sunan sahabu. Shi ne malamai masu si in suka zo minas sama'i sai ce ashab, daga cikin giragizai muka saukar da ruwa, da muka saukar da waɗannan ruwan, saɓanin abin da waɗansu masu ilimin geography ke cewa wai wanga hayaƙi na ka tashi, wai dan dai su nuna wai Allah bai da iko ƙudura. Hayaƙin cikin mi, me hayaƙi? Hayaƙin mi? Wai hayaƙin wai abinci da na tukunya in ya tashi ya yi sarari ya mi ya yi sama ya koma ruwa. Hayaƙin tukunya duk bakin mina ana kama lema ma mutane ruwa da sai hadar ku ce hayaƙin tukunya, hayaƙin tukunyan mi? Wato ya kamata su yi tunani, mu masu hankali muke wa. Musulmai mumine masu hankali na, ba gigitacci muke ba, in shi Bayahude gigitacce na. Mu Alƙur'ani an ka saukan muna. To kai in ba wauta ba, kai za ka da wai hayaƙi, a duk hayaƙin garin Sokoto bakin mina in ana maganar ruwa? Sannan in gaskiya na wannan hayaƙi na, to su kuma ruwan gulbi na mina? Ruwan ga da muka sha kullum ba su ɗauke ba, su ko ruwan mina na? Wai an buɗe tukunya abin nan da ka tasowa, to kai an mahaukaci kenan. Mina na ka tasowa, ko ruwan da ɗaya kaka sha ga yini wani hayaƙi na ƙwashe ka? Kai ɗaya gidan ku ɗaya wannan ɗan hayaƙi an buɗe tukunya na ƙwashe ka ruwan hayaƙin mina? Ko rabin kohi suna yi, ko a maishe su ruwa, balle ruwan da za ka sha, balle ruwan da za ka wanki, balle ruwan da za a wanke gidan ku da shi, balle ruwan da za a gina, balle ruwan da za a ba ruwa ko cikin gidan ku ɗai, balle duk ruwan da muka sha. Ina wala a sake wani tunani, yan geography nan wala ba ku yi nasara ba, ba mu ko yadda ba. Ko ku kun san ƙarya ko kai. Ka gane ko? Eh, saboda hakan ga wato a dai a sake salo kaji. Sannan kuka wannan magana yanzu da kun ga duniya ta cika. An ga duniya ta cika, ko ina akwai mutane, akwai gidaje. Mu yaya Qur'ani na yi muna magana akan sadda ma babu ma mutane a duniyar da komi. Yaushe na ma an kai waɗannan abubuwa? Yaushe na ma har jama'ar duniyar ma ta cika? Yaushe na ma har an ka cika? Ka je ka ga tsoho ko ɗan shekara 100 zai baka labari ya ce ma da nan har anguwa kaza ba mu wuce mu 30 ba. Yanzu na ka ganin mutum a ce shiya kaza ta cika gida kaza, sai ka ga mutum ya ce da Hausare yana cin kankan wuri, duk gida kaza ɗaya na. Duk yaushe na ma duniya ta cika balle har ai magana waɗannan ruwa? Su mu da Qur'ani ka ba mu ruwan da sadda an kai ruwan tufa na duniya ta cika, to da wani hayaki na duniya ta cika. Sannan duk gida nawa akwai? A yi ruwa, a buɗe ruwa na sama da na ƙasa, Ko ina ya cika, kuna mutane magana banza, kuna wai hayaki na, hayaki na kaza, dan dai a nuna mutane Allah bai da iko. Da haka wannan mutum ana magana an yi ruwan tufana, an yi kaza, an yi kaza, ko lokacin su Fir'auna. Mu ci gaba da karatu. Su canza tunani. To Allah ce mun zo, wato ainihin mun jina Allah na faɗa mana ko shi kai ne girgijen da inda ruwa yake, ba wai haka ɗaya da iko ne yake zuba ruwa ba. A'a, komi na da gwargwadon abin da an ka riƙe su. Yanzu nan da za mu ɗaga shi, wai mun riƙe ruwan nan ba su sabkowa. Me yasa? Ashe kaga ruwan ko su kansu akwai iskan da sai ya taho, in ya bugo da wanda zai tattaro su wuri kaza, ya tattaro ce tattaro, a haɗa su wuri guda, sannan da damar da za a ba su a matso su, sannan su zubo gwargwadon abin da an ka ce su zubo, sun zubo kuma sai su tsaya haka nan. Ko su ba ikon kansu gare su ba ruwan. Ko su ba, inda ruwan ikon kansu gare mu da gare su da ai mun halaka. In sun ka kuccike sun ka zubo mana, in duniya ta cika ai kaza. Ko kwantarar ɗin gulbin ƙoƙari wa isa shi ya kuccike ya tsero, ba kowa sai shi wace ba. Saboda haka wannan akwai haɗari sosai, wannan da haka a canza. Allah ya ce waɗannan ruwan fa asqaynakumuhu wa ma antum lahu bikhazinin, mun ka shayar da ku ruwan kuma ku ba ku san ce masu taskanewa gare ta ba. To wa iya keɓe ruwan ya ce ga baki inda za su tsayawa sai Allah. Allah shi kaɗai ne ke zubar da ruwan kuma ya ce ga baki inda nake son ruwan kuma ga amfanin da nake son waɗannan ruwan su yi ga kowa. Wa inna lan, wa inna
وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون. ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين. وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم. صدق الله العظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, wa inna lanahnu nuhyi wa numitu. Tabbas mu ne ke rayawa mu kashe. Mu ke rayawa mu kashe. Akwai mai rayawa ya kashe in ba Allah bai ce kashi? Babu. Na'am. Saboda haka wa nahnul warisun, kuma mu ke gade kowa, mu ke rayawa mu kashe kowa, a waye gari kowa ya mutu. Sai mahaliccin kowa da komai shine Allah. Wala qad alimna al mustaqdimina minkum. Wato Allah in yana magana dole kowa ya shiru. Wagga Allah kaɗai a da wannan siffa. Ya ce mu ka kashewa mu ka raya. Akwai mai magana duk duniya? Babu. Wala qad alimna al mustaqdimina minkum. Yace kuma ni mu mun kasan na farko cikin ku. Wala qad alimna al mustakhirin. Mu muka san na ƙarshe cikin ku. Ni nisan halittar da na fara yi. Wasanta. Ni nisan halittar ƙarshe wadda ita a ta ƙarshen wadda zan yi. Tun ba ta taho ba na san ƙarshen halittar da zan yi. Wasanta. Ni nisan farko abin da halitta ta fara gudana da shi. Ni nisan ƙarshen abin da halitta za ta fara gudana da shi. Kuma kowa ni ni shi. Kuma ni nisan ƙarshen rayuwa ta yi. Kuma komi ni ni shi. Kuma ni nisan kai ƙarshen wannan abin. A faɗa mana wa da tarayya da ilimin Allah cikin waɗannan? Akwai? Babu. Malamai suka ce ashe nan an gano da aka cewa wane ya rigaya. Menene kalmar nan ta Hausa? Kwan rige ka? Abin nan, akwai wata kalma ina ji akwai ta da Larabci cewa menene wanda ya rigaya? As-sabiqu awla minal masbuqi. Aka ce to da al'umma manzo Allah mu kan mu rigaya, wasu kan sun rige mu amma mun yi su. Aka ce ai da Allah ce wala qad alimna al-mustaqdimina minkum. Mun san waɗannan da rigaya gare ku. An ka ce to nan wanda ya rige ka aikin alheri, wanda ya rige ka zuwa masallaci, wanda ya rige ka sahun farko, wanda ya rige ka kaza, wanda ya rige ka kaza ga wa addini aiki.
To wannan daraja ta tana sama gare ka. Ashe gehen alheri kakka yadda a rigaye ka, don in an to wajen na farko farko an tsere ma. Sabiqu ila magfiratin. Ashe kaga rigaye wajen aikin alheri shina da unhwani kenan. To sai Allah ya ce to ni mu mun ka san haka. Wa inna rabbaka huwa yahshuruhum. Hakika Ubangijinka kawai zai tara su. Duk wagga halittar da komi akwai yawmal mahshar. Radda zan tara duk abin da ni kware na yi gaba da halittar da komi. To akwai horar da zan tara su. Innahu hakimun alim. Allah mai hikima ne kuma masani ne da komi. Yanzu ba ya faɗi shi ya san na farko da na ƙarshe ba. Yanzu da Allah da wa aka magana? Ba banu Adama ba? Ba mu an ka aiko ma annabi ba? Ba mu ne ake magana da mu ba? Ana faɗa maka firran ko ina ko ina, ko yi kaza ko yi kaza ko. To yanzu nan da Allah ta'ala ya ce walaqad alimnal mustaqdimina minkum, mun san na farko cikin ku. Ni na san wanda na fara halitta, kuma ni ni san wanda na halittai, kuma ni ni san wanda ni yi shi, kuma ni ni san ƙarshe ne, kuma da na halittai na san abin da ya gudana, kuma na san abubuwan da suka gudana, kuma na san abin da zai biyo wa baya. Sai ka bari in baku labarin wanda na fara halitta cikin ku, banu Adama. Ko ba haka ba? Allah ce ku bari in baku labarin wanda na fara halitta cikin ku, kuma ku bari in faɗa muku wanda na halicce shi, kuma ku bari in faɗa muku ko da mi na halicce shi, abin da ma na halicce da shi ku bari in faɗa muku wanda shike. Sai ce walaqad khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnun. Sai mu bari sai gobe mu ja kenan ko. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Tambayoyi.
Masha Allah, Allah ya saka alkhairi. Jagoranci ya saka mana da alkhairi. Kamin karanta tambayoyi, mutane da yawa sun aiko takardunsu na neman addu'a. Akwai wasu bayin Allah da suka aiko cewa suna fama da musiba ta annoba. Tana nan tana ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya. Don Allah suna neman malam ya sa su a cikin addu'a.
Na'am.
Allah ya ɗauke musu wannan musiba.
Na'am.
Mutane da yawa saƙunan suna addu'a sun zo, da yake lokaci na da karamci da kuma yawan tambayoyi.
Na'am.
Akwai wata addu'a kuma muhimmiya wanda wani bawan Allah ya roƙa, ya ce, "Don Allah malam, ina son a sani cikin addu'a. Ina yawan aikata alfasha ta zina ba tare da son rayuwata ba. Ko na tuba kuma sai in koma aikatawa. Don Allah ya taimaka min da addu'a da kuma abin da zan karanta wanda zai zamo sanadiyyar barin wannan aiki. Wallahi ina son in daina, amma dai abin ya fi ƙarfina." Na'am.
To muna ba shi shawara. Shawara ta farko dai ya ji tsoron Allah. Tsoron Allah zai hana zina. Domin idan ya mutu yana zina sai Allah ya ƙone shi, in bai haɗu da rahama Allah ba. Ashe kuma zina wata shawa ce ta rayuwar duniya, wadda tsoron Allah shi kuma ya rinjaye shawar nan. An gane ko? Amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata. To saboda tunda Allah ce ka ai wala taqrabu zina, to wace shi kusance ta. Ai kowa na shawar ya je ya biya buƙata ta yi, amma ya kiya. Za ka ji tsoron Allah ta nan. Wannan babu hujjar zai ba Allah in ya zo inda Allah ce bai rinjaye shawa ta yi ba. Allah ce ya rinjaye ta, bai da hujja inda Allah. Na farko kenan. Sannan kuma akwai ya ta istighfari, ya roki Allah. Ya zo akwai istighfari da za mu bashi, akwai istighfari da muka taɓa yi suwa wanda da iko Allah in mutum na aikata ɓanna ko wani bala'i ko musiba ko kuma yana da zunubin da ka tauye shi ko kuma wasu abubuwa, in ya riƙe wannan istighfari Allah zai masa mahita. To ya riƙe istighfari kuma ya yawaita roƙon Allah shi mai kare, amma dai ya ƙoƙari wannan abin ya nisance shi domin haɗari gare shi.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Kuma wani ya kawo sadakar naira 100 yana bara addu'a game da
Na'am.
Tambaya ta farko ita ce wata baiwar Allah ce take tambaya menene hukuncin mijin da yake likita wa mata ta kashi, ta ce da ta yi laihi kaɗan sai ya mammare ta.
Na'am.
To menene hukuncin shi a shari'ar musulunci?
Ya zalunce ta. Kuma tun wurin ɗaurin aure, in an ɗaura aure ana faɗi bisa ga amana an ka bashi ita. Matarka ba boyarka ba ce. Waɗansu maza sai ka yi mamaki, shin su wawaye ne ko jahilai ne ko azzalumai ne? Kaga mutum ya dibi mata ta ya ɗaɗa mata mari, ba ta da kamata wa. Amana ce uwarta da ubanta na haihe ta, bai ma sani ba. Sun ka cishe ta, sun ka shashe ta, suka yi mata sutura, suka kai ta makaranta ta shekara 10. Yan nemi haka ɗai ya ganta, yan neme ta, suka bashi ita aure.
Da ƙalilan ɗin kuɗi, me ya 100,000 na sadaki? Nawa ubanta ya kashe mata kayan ta taho gidanka? An ka ba ka ita, an ka kawo ta gidanka, kuma amana ce gare ka. Amma ka dibi huska ta ka ɗaɗa mata mari, ina amana? Wani ya sa icce ya buge ta tun da dabba ta shi mata. Na taɓa wala wata ran da kaina na hito za mu na masallacin juma'a, wani duk ya bubuge mata ta ko ina jini ta. To irin wanga kaga iyaka ba ƴan uwanta sai su ma su kama shi su ba ta kashi ba, su ba shi kashi ba, su jijji mai wanda ya jijji mata. Eh, amma ba na ce wai ƴan uwa su kama ba mutane kashi ba, kaga wai misali ne na buga, a irin su ɓaci sai ko ba ka ba, abin a ka'ida su sanar da hukuma ko ba shi a ka'ida ba. To amma dai wannan muna nuna mai manzo Allah sama ya hana irin waɗannan abubuwa. Cewa da an kai a bugi mace, shari'a da ta ce bayan ai mata wa'azi da bi ladabi na irin wanda wai za ta dibi son da kake mata da mu'amala ko da taron ku, har ka kai ga sa hannu ka buge ta, sai ta nuna abin ga yayi yawa, ya kamata ta gyara. Ko ba haka ba? Don haka masu irin bugun wannan mata, mata bayan Allah ne. Annabi sama ce mabibikin ku mabibici ga iyali, bai kamata a haka. Sannan don Allah wani fa gaban ɗa ne ko ɗiya ta zai ɗana ma mata ta mari ko ya ba ta kashi. Wani ɗa ma sai ya ta ya tai, saboda jin zai yi wai kamar ko ya rama ma inna tai. Akwai ɗan da ya riƙe baba ne, ya je ba ka zai ce wala ba sakin ka ka buge ta. Ya ce wala bai sake ne ce buge ta. Kaga yana kallon bai kamata baba ne shi buge inna tai ba. To wanga irin saunan uba fa, gaban ɗaya kana bugun matarka. Har abada wallahi yaro ko ƙarami ne haka ka bugi inna tai bai mancewa. Bai mancewa. In yana ba su ce wallahi sai ya ji kamar sharama. To wannan bai dace ba tsakani da Allah. Ko faɗa za ka yi mata wani kalan faɗa ya kamata sai babu 'ya'ya. Saboda su kuma matan don Allah su ba abin da har miji rai ne ka ɓace ga ya kamata ya ɗaɗa mata mari. Ka san wata mace in ta yi ma wani baƙin ciki, jin ka kai kamar ka shishure ta. Ka san wallahi malam in ta yi wani abu jin ka kai kamar ka ɗaɗa mata mari. Saboda wani lokaci in ta guma ma baƙin ciki, haka ta kasuwa ko nawa kai ba cinikin ne ka tana baƙin cikin da ta guma ma. An gane ko? Malami na karantarsuwa amma kyamci ɗaya yake don ta ɓata mai rai. An gane ko? Saboda haka sai kaga babban mutum na mai iko ya shu ofis ɗi ta kwaito shi aza mai waɗa. Suna taɓo shi mata nawa ya matsala na wata rana. Gane ko? Su ma matsala gare su. Eh, saboda haka abin da ya kamata ne kowa ya gyara. Su don Allah su bar irin abin ne. In miji ya ɓaci a ce mai don Allah ka yi hankuri. Shi kuma don Allah ya hankuri, shi kuma don Allah ya san amana ce. Amma dai ya kamata a ji tsoron Allah a babbugawa. In akwai wani abu a sanar da iyayenta sai a yi magana. Ita mace ta san bai kamata har ta yi abin da miji zai bugunta ba. Wannan ya kamata.
Na'am. Na mai tambaya na gaba yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam lafiya ya sa a gama lafiya.
Amin.
Ya ce yana tambaya akramakallahu, ni ne na yi aure, ko da aka ɗaura min aure, mata da aka ɗaura min aure da ita ashe tana da juna biyu.
Na'am.
To da muka fahimci hakan muka rufa ma junanmu asiri. Daga baya yanzu an haihu, balli ya tashi. Sai maluma suka kama cewa akwai ta'abiru tahrimi, wasu ko suka ce a'a, za a koma kulla mana aure. To shi ne ya ce yana buƙatar fatawa ga malam tare da neman addu'a.
Wannan ɗayan abu uku ne. Yana yiwuwa wani gida ta yi aure, ta keto ta aure. To idan ya cin mata tana da ciki, to shi kina ba zai kwanta da ita ba. Kwantawa da ita zai hana mai kuma auren ta har abada. A mazhaban Malikiya ta'abidu tahrim, kwanciya takin mace wadda tana cikin wata idda ko mace za ta hana ma mutum koma auren mace in ya take ta tare da ya sani. Wannan kenan. Amma in ya ƙi takin ta an ka walwala aure kuma shi kenan, daga baya kaga dama bai take ta ba. Sannan kuma wannan ɗan idan ta baro gidan wani daga baya tana gida ne an ka gano tana da ciki, kuma lalle lalle cikin nan bata isa a ce ta samu bayan shi wancan mijin bai kore shi ba na farko, to ɗa nashi na. Amma in mijin farko ya kore shi ya ce bai yadda ba, sai a ce me addalili? Ya ce ko da take ta gida ne ta yi tsarki kuma ta san ya sani. To haka wala wani wuri ta sami wannan cikin kayan ta aure wancan miji. To wannan mijin nan in ya kore wannan ɗa ya ce bai yadda ba, ita kuma in ta ce lalle nashi na, to wannan kaga sai an koma wajen abin da la'ancacce ne ya ce lalle wala ba ɗani na ba, ba ta yi ta gida ne da ciki ne ba da makamancin su. To idan kuma dama ta yadda da lalle ba ɗan wancan na ba, to ya zama ɗan zina. Wannan muna magana akan wadda ta fito gidan wani da ciki kenan. Gidan ta yi aure ta zo gidan wani da ciki. Na biyu, yana yiwuwa ta zo gida ne da ciki amma ba ta taɓa aure ba, Budurwa ce ta zo gida ne da ciki, to ta tashi daga zama budurwa ta koma zawara kenan ko da ta zo gida ne, domin wani ya san ta ɗiya mace. Saboda haka lokacin da ta zo gida ne ya tabbatar da ciki ta zo, to babu aure. Sai ya sanar sai a buɗe aure, domin ba auren mace da ciki. Wannan cikin ɗan zina ne. Don haka idan aka buɗe, in ta je ta haihi wannan ɗan da komi ta ƙara abin da take, in yana son mata ta, wannan shi kenan, sai ya dawo neman cewa da ma dai yana son ta, ya ganta da ciki, don haka bai kwanta da ita ba. Kada shi yadda shi kwanta da ita bayan ya tabbatar da cewa ta taho da ciki gidan shi. In ya kwanta, to nan ne malaman Malikiya za su ce ai ya yi aure kuma ya kwanta da ita kuma ya san tana ciki, ba zai sake auren ta ba. Tun muna magana akan Malikiya. Amma kuma idan kuma an ka wayi gari ɗan nan kuma ya kasance ta ce a ai shi ya kwanta da ita, ɗa na ya kwanta da ita kahin shi taho. Saboda haka da an ka zo kila iyaka wata 2 ko wata guda na, sai suka ce su ruwa ma juna asiri ka a gane. To abin da muke gwada musu dai, aure babu shi. Ko da an kai auren, ta yi aure da ciki, ba a aure da ciki. Ɗan nan ɗan zina ne ko ɗa na. Maganar wai a ce mutum ya aure mace da ciki wata guda ko biyu ta zo gida nai, saboda haka tun da shi ya mata ciki, wani ma sai ana batun wanke amaryar zai ko ana sauran kwana 3 a kai ta, ya kwanta da ita, ta shiga cikin idda, ta shiga cikin idda istibra'i. Ko ana sauran kwana 3, ce ai to ai ko ta samu ciki yanzu, ai dai gidana na, da ya kwanta da ita ko sauran kwana 3 na a kai ta, to magana a ɗaura mata aure babu, sai ta yi jini uku an tabbatar da ba ta da ciki. Don cikin nan in an same shi, cikin zina ne, shi ya yi zina da ita, shi mazinaci ne, ita mazinaciya ce. Ba magana wai an biya sadaki, ai ba ɗaura aure ba. So nawa aka biya sadaki da rudu da lalace. To haka da zarar ya kwanta da ita, to a ba ɗaura aure, sai ta gama jini uku an tabbata sannan a ɗaura musu aure. Shi a ɗan halat. Amma in ta zo gida ne koma kwanta da ita, ɗan nan da za su haifa, shin ɗa ne yana bayan ɗaura musu aure ko tun can da ya kwanta da ita ta samu ciki, ɗan zina ne? Dama shari'a tana neman tace ɗa na halal na. Kaga shi ma bai sani ba, ɗan wancan na ko ɗan kahin ya aure ta na a ɗaura aure, ko ɗan bayan ya ɗaura mata aure na. Don shari'a musulunci ba ta yadda ba, da zaran ya kwanta da ita ba, babu komi, sai ta gama istibra'i a ɗaura aure. To in kuma har ya yadda ta zauna gida ne, ko da ya zo tana cikin wata guda, sai an ga haiwai su ce ai su ruwa ma juna asiri ya yi suna. To ko ya suna ba ɗa ne na ba, ɗan zina na, bai gado ne ga musulunci. Ɗan zina bai gado, muna maimaitawa, ɗan zina bai gado. Kuma ɗan zina da zaran an ka kwanta da mace ta samu ciki kayan ɗaura aure, ya zama ɗan zina. Kuma ga addinin musulunci, ko a da ƙungiyar Hizba da an kai cewa ai in an zo a ce ɗa na shi suna, to nan duk kuskure na. Ba ɗa ne na ba ga musulunci, ɗan zina na ita yake ɗanta, bai gado ne ga musulunci. Ko ya yadda bai ba wanda ya kwanta da ita sai shi, ga addinin musulunci ba ɗa ne na da ɗan zina ne. Malaman da ka fata ɗa ne na su canza, ba a ɗa sai ɗan halat, ba a ɗa sai ɗan halat. Ɗan zina ba ɗa na ba, bai gado. A kula da wannan matsala. Eh, a kula da wannan matsala. Don haka kuma matan da ke yadda wasu maza suna kwanciya da su akan wanda ba su ji tsoron Allah. Su ma mazan da ke kwanciya da mata ba ɗora musu aure su ji tsoron Allah. Don haka waɗannan ƴaƴan na zina kenan sun yi yawa, mace ta zo da ciki gidanka, kai ma ka san ɗan nan ɗan zina na, kuma aure na lalataccen aure na. Allah ya sauwaka.
Lokaci ya kammala.
An ce lokaci ya yi. Sallu ala nabiyil karim. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم علمنا القرآن ويسر لنا العمل بالقرآن. اللهم اجعلنا من حفاظ القرآن واجعل جميع ذريتنا من حفاظ القرآن. اللهم اجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا. اللهم اجعلنا في شفاعة القرآن واجعل آباءنا وأمهاتنا في شفاعة القرآن. اللهم اشفنا بجاه القرآن. اللهم اغفر لنا جميع ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا وذنوب جميع المسلمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة يا رب العالمين. اللهم حوائجنا وحوائج ما أوصانا بالدعاء وما أوصيناهم بالدعاء وحوائج جميع المسلمين. Allah ka mana zaman lafiya jihar mu da ƙasar. Ya Allah, waɗannan shugabanni da an ka zaɓa na jiha da na ƙasa, Allah ka mu jagoranci ga abin da ke zama amfani gare mu duniya wa ukhra, ga abin da ke kawo mana zaman lafiya jihar mu da ƙasar mu, ya rabbal alamin. Ke kace a roƙe ka sauran waɗanda an su kuma ka sa da Da wannan mulki lafiya ya rabbal alamin. Ya Allah, ka biya mana bukatun mu da bukatun al'umma musulmai ya rabbal alamin. Masu ɗaukar wannan nauyi, Allah ka saka musulmai bishin alkhairi ya rabbal alamin. Ya Allah, dukkanin shugabanni da bisa ga sarakuna da alfarma sarki musu sauran sarakuna da shugabanni, Allah ka yi musu jagoranci ga abin da kama zaman lafiya duniyar mu da lahirar mu. Allah ka taimaki 'yan kasuwa mu, ka taimaki samari da ma'aikata. Bayan ka su ce ai musu addu'a da wannan bawa da ya ce yana bisa ga hanyoyi na ɓanna na zina, Allah ka kare shi daga ci gaba da aikata wannan ɓanna, ka kare dukkanin samari da waɗanda ba samari ba, da maza da budare, zaure ne da mata aure da kowa. Allah ka kare kowa daga wannan mummunan alfasha, kare mu, kare zuriyar mu da al'umma musulmai, ka wadata mu, ka azzata mu, ka ruwa mana asiri. Waɗanda ke taimaka mu wannan tafiya ta tafsiri da abin su da dukiyar su, Allah ka saka mu kowa da mafificin alheri. Kwamitin wannan masallacin da hidiman da suke wa wannan masallacin da wannan tafsiri, Allah ka saka mu da kowa da mafificin alheri. Ƙara kamar zaman lafiya jihar Sokoto da Zamfara ya rabbal alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.